Kira Barkhane da ke jibge a ƙasar da ma yunkurin gwamnatin jamhuriyar Nijar na karɓar sabuwar runduna ta tsaro da ake kira Takuba ta ƙasa da ƙasa. Wakilinmu a jihar Tawa, Isu Maman, na ɗauke da ƙarin bayani.
Sabanin shekarun baya inda zaɓen na Faransa ke ɗaukar hankalin 'yan ƙasashen da ƙasar ta Faransa ta yi wa mulkin mallaka irin su jamhuriyar Nijar, a wannan karon da dama ne ke nuna halin ko in kula. Hasali ma jama'a sun fiye mai da hankali ne ga dangantakar ƙasar da su, musamman akan batun makomar dakarun ƙasa da ƙasa na Takuba da na Faransa wato Barkhane da ake son jibgewa a ƙasar ta Nijar. Alasan Abubakar da ke zaman shugaban ƙungiya mai fafutuka ta TLP ya yi tsokaci akan batun.
Ko shi Macron ya ci gaba ko a samu canji, babu wani abu da zai zo wa dangare su na canji a Afirka.
Me ke makomar waɗannan dakarun na ƙasashen Faransa da kuma na rundunar Takuba?
In kuna tuni lokacin da ƙasar Mali ta gayyaci jakadan ƙasar Faransa da ya bar mata ƙasar ta. Wannan lokacin in Kano duk jagororin ƙasar Faransa, in 'yan adawa ne, in masu mulki ne, kowanne ya yi Allah wanda kuma ya ɗauka kamar an tono siriri. Sun ɗauka ma kamar shi mai shugaban ƙasar na Faransa ne yanzu bai ba da amsar da ta dace ba dangance da abin da ƙasar Mali ta yi. Don in kai la'akari da wannan, ana gane karar da kowanne ne zai hawa dangance da wannan abun, kowanne ne zai hawa, rawa guda ce. Idan mutane suka yi bita da kyawu, abubuwan da ake ta kamar abubuwa ne na mulkin mallaka na zamani.
To sai dai da dama ne daga cikin 'yan takarar a ƙasar ta Faransa a lokacin yaƙin neman zaɓe suka nuna kawo sauyi ga hulɗarsu da ƙasashen na Afirka. To shin wai a dokance ko ƙasar ta Faransa na da hurumin tare dakarunta a wata ƙasa kamar Nijar? Farfesa Muhammadu Attanamaiwa malamin koyarwa ne da ke jami'ar Tawa ya ce.
Ƙuduri na 169 na babbar dokar ƙasa da ake cema constitution ya ba da izini ga gwamnati da ta yi rijejeniya ta tsaro, amma kamun ta sa hannu kan wannan rijejeniya sai ta tuntuɓi majalisar dokoki wadda za ta bata damar ta sa hannu kan wannan rijejeniya. Ina tsammanin magabatanmu a wannan tahiya suke ta su tuntuɓi majalisa, kuma ina tsammanin ta soma zaman taro kenan nan da ba da daɗewa ba za su tuntuɓa ta akan wannan zance, kuma za mu san makomar da wannan zance zai samu.
Zaben da yana zuwa ne a daidai lokacin da kyamar ƙasar ta Faransa ke daɗa ƙaruwa a ƙasashe irin su Nijar a cikin 'yan shekarun baya bayan nan. To ko za a iya samun shugaba a ƙasar ta Faransa da zai sauye dokokin hulɗar? Farfesa Muhammadu Atanamaiwa ya ƙara da cewa.
Duk irin yunkurin magabacin horon shi ba ta yiwa shi kalubalanci makomar ƙasar shi, kuma makomar ƙasar horon shi tana nan Afirka. Kenan kowane ne ya zo, ba abin da Afirka za ta samu dangance da ci gaba ko kuma in ce wani sauyi da za a samu dangance da hulɗarta da ƙasar Faransa.
Tuni dai aka samu 'yan takara akalla takwas daga cikin waɗanda suka faɗi suka yi mubaya'a ga shugaba Emmanuel Macron. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa.